الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Za mu tashi darasi na 299, 300 ba ɗaya. Yau 9 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 31 ga watan 10, shekara ta 2025 ta miladiya. A karatunmu na Almuwatta ta al'imam Malik rahmatullahi alaih, za mu tashi babi na 455, almulamasatu wal munabaza. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الملامسة والمنابذة.
Na'am, ya ce babul mulamasatu wal munabaza, babin almulamasa da munabaza. Almulamasa shafefeniya, almunabaza jefefeniya.
Allah ya saka da alheri.
Ko ba haka ba, ko Hausar ba ta yi ba? Wato ka shafa in shafa shine shafefeniya. Almunabaza ka jefo in jefo, shine jefefeniya. To nau'i ne na cinikin jahiliya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana domin a tsare dukiyoyin mutane. To kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna mana wato a hikimomi da ke cikin shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci ta zo da tsare rayuka da dukiya da mutunci da hankali da zurriya da addini. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da aka tsare dukiya, saboda wannan nau'i ne na cin dukiya ba da haƙƙi ba, cin dukiya a bisa cuta. To duk abin da yake zai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ƙa'ida: la yahillu malu mri'in minkum illa bi tibatin min nafsihi. La yahillu malu mri'in illa bi tibatin min nafsihi. Dukiyar mutum, dukiyar wani mutum ba ta halatta sai da yarda a zuciyarsa, sai da yarda, sai da amincin zuciyarsa, bi tibatin, da amincewarsa a zuciya. Kaga nan imri'in ya ce, bai ce muslimin ba. Kowane mutum, ko ba musulmi ba ne, dukiyarsa ba ta halatta illa bi tibatin min nafsihi, sai da abu yarda daga gare shi. To wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da aka tabbatar da wannan tsarewar dukiya kenan, ta hanyar hana nau'o'i na cinikayya waɗanda suke akwai cutarwa a ciki. Ya ambaci wannan babin bayan babin bai'ul gharar, cinikin gharar, cinikin kasada da rashin tabbas, saboda su ma nau'i ne na algharar. Saboda kamar yadda muka ce, algharar yana zuwa fuskoki nawa? Na'am. Na farko, yawa, kuɗin da zaka biya baka san shi ba. Na biyu,
الثمنية.
An almiqdar, miqdarin na me? Na shi abin da zaka saya ko kuma abin da zaka biya.
الأجل.
Al'ajal, na ajalin kuma baka sani ba. Eh, baka san ajalin ba. Aha.
الثمنية.
Al-muthman, al-muthman shi abin da zaka saya baka san shi ba. A farashin shine as-saman. Al-muthman shine abin sil'ar, abin da kake saya, ya zamanto baka san abin da zaka saya ba. To wannan yana da alaka da al-mulamasa wal munabaza, tana da alaka da jahalatul muthman, saboda baka san, baka wato baka san hakikanin abin da zaka saya ba. La bis sifa wala bir ru'ya, la da sifa wala da gani. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
نعم. قال
Na'am.
نعم. قال حدثنا يحيى عن مالك.
Na'am, Ubaidullah ya ce Yahaya ya karanta mana hadisi daga Malik.
عن محمد بن يحيى بن حبان.
Daga Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban.
وعن أبي الزناد.
Haka kuma daga Abu Zinad Abdullahi ibn Zakwan.
عن الأعرج.
Daga Al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz.
عن أبي هريرة.
Daga Abu Huraira radiyallahu anhu.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
نهى عن الملامسة.
Ya hana cinikin mulamasa, shafefeniya.
والمنابذة.
Da kuma almunabaza, jefefeniya.
قال مالك.
Malik ya ce ita almulamasa
والملامسة أن يلمس الرجل الثوب.
Shine mutum ya shafa tufa.
ولا ينشره.
Wala yanshuruhu, ba zai buɗe ya ganta ba.
ولا يتبين ما فيه.
Ba zai bayyana abinda yake cikin wannan tufar ba.
أو يبتاعه ليلا.
Ko kuma ya sayi wannan tufar da daddare.
ولا يعلم ما فيه.
Bai san abin da ke cikin wannan tufar ba.
والمنابذة
Ita kuma almunabaza
أن ينبذ الرجل إلى الرجل ثوبه.
Shine mutum ya jefa ma wani mutum tufarsa.
وينبذ الآخر إليه ثوبه.
Ɗayan ma ya jeho masa tasa tufar.
على غير تأمل منهما.
Ba tare da wato duba a cikin abin da suke saya ba, ba za su duba shi ba, ba za su bincika shi ba, su jujjuya shi.
ويقول كل واحد منهما.
Kowanne daga cikinsu sai ya ce Wannan shine kuɗin wannan.
هذا بهذا. فهذا الذي نهي عنه من الملامسة.
Wannan shine abin da aka hana na cinikin almulamasa wal munabaza.
والمنابذة.
To an fahimci yadda cinikin yake ko? Kawai a wannan sura ce da Malik ya fassara ta. Wannan hadisin ya zo haka yake daga hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, haka zalika daga hadisin Abdullahi bin Umar, da kuma kamar yadda Ibn Abdulbarr ya ambata, banda shi Ibn Umar akwai kuma hadisin Abu Sa'id Al-Khudri. Sahabbai guda uku, saboda haka hadisi ne mashhur, duk suka ruwaito wannan hani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wajen fassarar shine Malik ya ce shine mutum ya kawo tufarsa, ya kawo maka yadi, ya ce gashi nan na sayar maka shi kaza, ya ce in buɗe in gane, ce aka ka buɗe, na sayar maka kawai, in za ka saya ka saya, in ba za ka saya ba ka ajiye min kayan. Wanda ce mulamasa. Zai ƙyale shi, amma ya ce amma ka taɓa, amma ka buɗe, a'a, ka buɗe ka san yanda yake, ka buɗe shi ga baki ɗaya, ai za ka wahal da ni kafin a sake mayar da shi, sai na ɗauko, sai na kai wajen 'yan bugu, sai na kai wajen kaza, ni ko ba zan ɗauki wannan wahalar ba. To wannan in yayi haka yayi bai'ul mulamasa. Ko kuma ya bashi da ba za a yi cinikin ba sai da daddare cikin duhu, ya ɗauko ya miƙa masa, ya ce gashi nan ka saya, na bar maka shi a kaza. Ya ce to a kunna fitila, ya ce a'a, in za ka saya ka saya, a bari sai gari ya waye, a'a, in kana so shi kenan. To kaga wannan cutar ai a bayyane take ko? A bayyane take. Yanzu wanda ake masa haka za a ce ya bayar da kuɗi bi tsibatin min nafsihi, da san ransa, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Akwai taradi? Babu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Na'am.
Na mulamasa shi kamar irin a yanzu shaddodi da ake sayarwa da atamfofi, sai sabuwa ce an sanya take ba taɓa ɗan ake kawai a siya babu.
Na'am.
Wanda ake sayarwa na
Wanda ake sayarwa na bandir.
Eh.
Eh, na bandir zai zo ai. Na bandir zai zo. Zai zo. Na'am. Makaho.
Mulamasa.
Eh, shi bai'ul a'ma zai iya, amma shi ma ana takaita shi da sai ana ba shi khiyar. Cewa zai je ya shawara, zai je ya samu mai gani ya duba masa. Cinikin makaho ana yin sa ne alal khiyar, ana ba shi khiyar. Ko shi bai'ul mulamasa idan aka yi shi da zaɓi, ya ce to na saya amma a bari gari ya waye, Sai in gani, in buɗe shi in gani, in yayi mun shikenan, in bai yi mun ba zan dawo. Don akan wannan ne ya halatta idan da khiyar. Amma alal bat akan cewa a'a, in ka saya ka saya, in ba ka saya ba kuma ka ajiye mu, to wannan shine in aka yi ya zama to almulamasa. Eh. Na'am. A idan sun yarda shikenan. Idan sun yarda shikenan, in ya yarda cewa ya saya a haka, ya yarda ya amince. Ya yarda ya amince a bisa wannan, to wannan babu laifi. Na'am. Ya nau'i ne na bai'ul bara'a, cewa kai da rabanka, in ka je in ma ka ga wani aibi babu komai, ka yadda. Eh, na'am. Mene? No test.
Shine bai'ul bara'a din da.
No test. No test. To haka ake cewa no test, babu test. Babu test. Idan aka yi, in ka yadda haka, shine bai'ul bara'a ne. Eh, nau'i ne na bai'ul bara'a. To amma ka san shi sharaɗin bai'ul bara'a, idan mutum ya san akwai aibi ya ɓoye, to zai ci haram. Ya yi tadlis. Saboda haka akwai zai iya tashi da khiyarut tadlis. In ya tabbata ya samu dalili akan cewa ya san da aibi, ya zo ya sayar da shi a bai'ul bara'a, to wannan zai ba shi daman tsayawa da khiyarut tadlis. Zaɓi na cewa an ɓoye masa aibi. Na'am? Ko ya yadda, idan ya bayyana cewar ya san da aibi amma ya ɓoye masa. In ya bayyana cewa san da aibi ya ɓoye masa, in ya samu wannan ilimin zai zo ya tsayawa, zai zo ya nemi haƙƙinsa na khiyarut tadlis. Na'am. Ita kuma almunabaza kamar yadda ya faɗa, jefefeniya, ka jefo rigarka, ni ma in jefa rigarka. Abin da ya sa waccan ita almulamasa nace shafefeniya, saboda ɗaya daga cikin tafsirin da waɗansu suka yi cewa dukkan tufar da ka shafa a nan, in dai ka shafa, ciniki ya tabbata. Ciniki daga ka shafa to ciniki ya tabbata. Za a zuba su, wanda duk ka shafa ciniki ya tabbata da kaza. Ko kuma kai ka shafa tufar da ka shafa, ni ma zan shafa wata ta wajenka. In na shafa, to wanda na shafa ta tabbata gare ka, wanda kai ma ka shafa ta tabbata gare ni. Nau'i ne na caca. Eh, nau'i ne na caca. To amma shi Malik ga yanda ya fassara, amma fassarorin na almulamasa din suna da yawa, kamar yadda Ibn Abdulbarr ya kawo su a cikin al-Istizkar. Shine ka gani ya ce kamar yadda tafsirin Shafi'i kamar na tafsirin Malik ne, amma tafsirin Abu Hanifa suka ce al-mulamasatu wal munabadatu bai'ani li ahli al-jahiliya, wato nau'i ne na ciniki na mutanen jahiliya. Kana idza wada'a yadahu ala ma sawama bihi faqad malakahu. In dai ya sa hannunsa akan abin da ake yin cinikinsa, ake tayi, ake kai komo, ba tsayar da farashi ba, to in dai ya ɗora hannunsa akan rigar ko akan tufar ko akan abin, to shikenan ciniki ya tabbata. Wa idza nabadahu ilayhi faqad malakahu, in kuma ya jeho masa shi to ya mallake shi. Wa wajaba thamanu al-madhkuru alayhi, tufar a kuɗin da aka faɗa a kansa ya wajaba. Wa in lam tatib bi dhalika nafsuhu, ko da ransa bai so wannan ba. Fadhalika qimarun la yutaba, to wannan caca ne, wannan caca ne. Na'am. To na'am, mu ci gaba.
Munabaza.
Alaikum salam.
Me bambancin cinikin kwantena da ake yi a tsaye kawai? A ce wannan kwantena a cinikin ta a tsaye, ba za a buɗe ta ba sai an kawo ta a tabbatar da abin da yake cikin ta.
Eh, idan akwai sifa, inda ai abin da ke cikin container ai akwai way bill ko wanda zai faɗi ga abin da ke ciki, ko ba haka ba?
Haka ne.
A kaje kawai ka sai container baka sani ba Abin nan mai ne, sukari ne, fulawa ce, an taɓa haka? A dole akwai way bill ai wanda za a faɗa.
Kaya kaza kaza ga shi an rubuta.
Eh, za a rubuta a takarda. Sai dai ka ce watakila ko kayan gwanjan custom, ko kayan gwanjan custom, a ce an sai maka kwantena, me a ciki? Aka ce a'a, kai dai ka saya kawai, gwanjan custom ne. Eh, to wannan shine akwai jahala akwai, amma an kai siye shi ne alal bara'a kan cewa kai da rabanka, in sayan cinikin gwanjan custom ya halatta kenan. Wannan kuma wata ma'ala ce daban. Na'am.
قال مالك.
Shi ya ce in ya halatta kenan, ai ban yi ai shi yasa nace.
Akwai magana fihi maqal.
Na'am.
قال مالك. قال مالك في الساج المدرج في جرابه.
Maliku ya ce Na'am, a cikin makawiya, asaj shine makawiya, at-tailasan, makawiya. Kun san dai irin wannan wanda makawiya da larabawan Khalij Saudiya sukan sa, wanda za a ɗora kwarkwaro a kai. To su da ba kwarkwaro ake ɗora ba, aka yi makawiyan sai a sa wata doguwar hula, alamar malamai kenan, yawanci shigar malamai kenan. Shigar malamai haka suke, za su sa makawiya sannan sai su sa wata doguwar hula a kai. To shi wannan makawiya ɗin almudraj fi jirabihi, wanda aka naɗe shi, wanda aka naɗe shi a cikin wajen ajiye shi, a cikin wajen wato kamar kes ɗinsa, kamar kes ne ake yi masa. Kamar kwali kenan, eh, mu yanzu za a ce kamar kwali, amma su ai za a ga yawanci a naɗe yake, sai a zura shi haka a ciki, round ne haka abin a naɗe yake, sai a zura bayan an naɗe makawiyan sai a zura shi a cikin wannan abin kamar bututu haka. Eh. A me? Farin Kano, eh. A sata a cikin ƙaho? Aha. To kamar wannan ne, ƙwarai da gaske, kamar wannan. Aha.
أو الثوب القبطي المدرج في طيه.
Ko kuma athawbul qibti, wato tufa wanda yake na mutanen Misra. Tufa wanda yake alqibti, wanda ake saka shi a ƙasar Misra. Shi ma almudarj fi tsayihi, wanda aka naɗe shi aka sa shi a cikin ninkinsa. An ninke shi, an killa, an ninke shi yanda ba za a iya buɗe shi ba. Aha.
إنه لا يجوز بيعهما
Yace baya halatta a sayar da su
حتى ينشرا
har sai an buɗe su.
وينظر إلى ما في أجوافهما.
A duba abin da ke cikin inda aka sanya su, a cikin tsakiyarsu, a cikin cikinsu.
وذلك أن بيعهما من بيع الغرر.
Bayanin wannan shine sayar da su, cinikinsu a haka yana daga cikin cinikin gharar, cinikin rashin tabbas.
وهو من الملامسة.
Yana daga cikin cinikin mulamasa, nau'i ne na mulamasa, tunda ka jahilci abin da zaka saya, baka san shi ba, kuma babu wata mashakka akan a buɗe shi, babu wata mashakka akan a fito da shi. Idan bai yi ba, shi wanda ya yi ɗin shi zai mayar da shi. Ba abu ne wanda yake za a ce sai an ɗauko waɗansu waɗanda suke specialist, su ne kaɗai suka san yadda za su iya ninke shi su mayar da shi cikin gidansa ba. Ballantana ya ce warware shi ɗin da za a yi da fito da shi da za a yi zai ƙara masa kashe kuɗi, don sai ya ɗauko waɗanda zai biya su kuɗin wannan aikin. Wannan abu ne wanda yake shi da kansa zai iya yi. Na'am.
قال مالك.
Imam Malik ya ce
وبيع الأعدال على
wa bai'ul a'dali, kuma cinikin wato dila, wato shine a kaya masu yawa a naɗe su a cikin dila, kamar dai muke faɗan yanzu dai dila wanda yake za a naɗe shi a sa spring ko makamancin wannan. Al'idil, wato al'idil shi ake ce ma al'idil, jam'insa shine al'adal.
نعم.
Aha.
على البرنامج.
Alal barnamij, akan Takarda wadda za a rataya a jiki, a ce ga adadin tufafin da suke ciki, ga kuɗinsu, ga nau'insu, a faɗi ga sifarsu.
مخالف لبيع الساج في جرابه.
To shi wannan daban ne da sayar da makawiya a cikin kyankyan, a cikin wajen ajiyarsa.
والثوب في طيه.
Da sayar da tufa a cikin inda ake ninke shi.
وما أشبه ذلك.
Da abin da ya kama da wannan.
فرق بين ذلك الأمر المعمول به.
To aiki da ake aiki da shi shine ya bambance tsakanin wannan.
ومعرفة ذلك في صدور الناس.
Da sanin wannan a cikin zukatan mutane.
وما مضى من عمل الماضين فيه.
Da abin da ya wuce daga aikin magabata, malamai suna cewa wannan babu laifi.
وأنه لم يزل من بيوع الناس الجائزة.
Kuma bata gushe ba, wannan yana daga cikin cinikin mutane da suke yi na halal.
والتجارة بينهم.
Da kuma kasuwanci da ke tsakaninsu.
التي لا يرون بها بأسا.
Wanda ba sa ganin wani laifi akan yin wannan kasuwancin.
لأن بيع الأعدال على البرنامج.
Domin cinikin, wato sayar da diloli akan abin da takardar da ta yi bayanin abin da ke ciki ta kunsa.
على غير نشر.
Ba tare da an warware shi ba.
لا يراد به الغرر.
Ba a nufin cewa wannan nau'i ne na algharar, na kasada.
ولا يشبه الملامسة.
Ko bai yi kama da cinikin mulamasa ba, saboda yawansu. Wato akwai bambanci tsakanin abin da Maliku ya faɗa rahmatullahi alai na wato shi makawiya ko tufa wadda aka naɗe aka sa a cikin kwali, da kuma waɗanda aka zo aka yi maka dila ƙatuwa da turmi-turmi na yadi a ciki, amma aka yi bayani aka ce gashi turmi kaza ne, kowane turmi yadi kaza ne, gashi nau'in tufar shadda ce, gashi a inda aka yi ta, ga sunanta, aka yi bayanin aka sa a cikin takarda. Ya halatta a sai wannan ba tare da kaci sai an kwaye kaga dilar ba, kuma domin ba a nufin algharar a cikin wannan, dan ana nufin cewa abin da aka faɗa ɗin nan haka yake. Kawai akwai wahalar kan cewar kowa idan ya zo dubawa sai an buɗe masa ya gani, domin idan aka buɗe, ta yi wanda aka buɗe masa ciniki bai faɗa tare da shi ba, kaga sai an sake mayarwa an rufe, wani ma in ya zo a sake buɗe masa. To wannan mashakkar da ke ciki ita ta sa, kuma da cewa ba algarar ake nufi a cikin wannan ba, wannan mashakkar ita ce ta sa wannan ya halatta. Kuma malamai kamar yadda Malik ya ce haka suka ga ana yin wannan suka ƙyale. To kun ga wani ya ɗaya daga cikin aiki da al'ada, wato idan aka samu al'adar mutane ta nuna kan cewar irin abin da ke cikin irin wannan, amma ai kaga ai koya ne dai akwai nau'i na garar, ko akwai nau'i na garar, tunda ta yi wa ɗan samu dameji. To amma al'ada ta riga ta hukunta kan cewar irin wannan ciniki ciniki ne wanda yake mutane sun aminta kan cewar abin da aka rubuta a cikin barnamij ɗin, a cikin takardar, haka abin yake. Kuma wannan sifa ce, a wannan tabbatar da cewa haka sifar take. Saɓanin wajen abin da yake na wanda Malik ya faɗa ya ce ba a yi, yana daga cikin mulamasa, kamar tufa da aka naɗe ta aka sa ta a cikin kwali ko aka sa ta a cikin ledata, aka ce ba za ka buɗe ba, wannan daban ne, domin wannan buɗe ta ba zai zamanto da wani wahala ba, kuma shi mai saya ko mai sayarwa zai iya buɗewa ya sake mayarwa ya ninke ya ajiye. Saɓanin wanda yake a cikin dila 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 dila, dole sai ya ɗauki 'yan aiki wanda su ne dama aikin su kenan, ya biya su. To kaga koyaushe mai saye ya zo a ce sai ya yi wannan, to zai zamanto akwai mashakka. Kuma shari'a ta zo da ɗaukewar mashakka, wahala. Shari'a duk inda wahala ta zo, shari'a tana kawar da ita. To sannan kuma wato shi ciniki abin da yake kawar da algharar a cikinsa abu guda biyu ne: as-sifa ko kuma ar-ru'ya. As-sifa ko ar-ru'ya.
Ka gani wanda shine a'ala, ka ga abu ko kuma a sifanta maka. To idan aka sifa, akwai abin da wato ciniki akan sifa, in kun tuna mun yi shi a inda muka ce Malik ya halatta ciniki ala sifa amma tare da khiyar, tare da zaɓi. In ya zo a saɓanin yadda sifar da aka sifanta, kana da haƙƙi cewa a warware ciniki. An fahimta?
Na'am.
Amma shi Imamu Shafi'i ya ce ba a yin ciniki ala sifa, dole ba a sayar da alghaib ala sifa, abin da baya nan ba a sayar da shi bisa sifa, dole sai a sayar da shi bisa ru'ya. To amma Malik ya halatta ciniki ala sifa amma tare da alkhiyar, kamar yadda muke bayani. To ba a tafiya daga ar-ru'ya ya zuwa ga as-sifa sai da larura, sai da larura. Idan mutum ya ce yana so ya gani, aka ce a ba za ka gani ba, zan sifanta maka, in yayi maka ka ɗauka, in bai maka ba kar ka ɗauka. Idan babu larurar da za ta hana a gani, to wannan cinikin ba zai halatta ba, zai zama to na da cinikin garar. In dai akwai yiwuwar ka gani, aka ce a'a ba za ka gani ba, ka takaita da sifa, ba kuma wata larura ce ta sa ba, to wannan baya halatta. Shi yasa ne kaga wannan ka'idar Albaji ya faɗe ta, ya ce la yajuzu lintiqalu min ar-ru'yati ila sifa illa li darura. Ba a ciruwa daga wato ar-ru'ya, ganin abin da zaka saya, ya zuwa ga sifanta maka shi, sai bisa larura, sai bisa larura. To duk ba wani abu ne yasa ake wannan ba, saboda a kawar da algharar, saboda a kawar da algharar. To kun fahimci yadda Malik ya bambance tsakanin a cewa cinikin dila da aka sifanta ta ya halatta, duk da yake baka ga abin da ke ciki ba, amma cinikin abin da aka naɗe, tufa da aka naɗe aka sa a cikin kes, a cikin wajen ajiyarsa, baka gani ba, shi ya ce bai halatta ba. Ko? Shine abubuwan guda biyu Malik ya bambance tsakani. Kun fahimci fuskar da ya bambance tsakanin nasu ko? Menene fuskar?
Fuskar mashaqqa.
Wannan akwai mashaqqa, wannan babu.
Fuskar mashaqqa.
Ɗaya kenan, akwai mashakka. Banda mashakka. Na'am.
Wannan kuma.
Eh, wannan sifar ta wadatar bisa al'ada, wato al'ada ta gudana akan cewar wannan sifar da aka yi ana wadata da ita wajen tabbatar da ilimi na abin da za a saya. Shine wato wannan sifar da aka yi, abin da ke rubuce a cikin albarnamij din yana kawar da aljahala bisa al'ada, bisa al'ada. Ko na'am, ba cika samun bambanci ba ko rikici akan wannan. Mutane suna wadata da wannan akan cewa wannan sifa ce rafi'atun lil jahala, mai ɗauke musu aljahala. To kaga nan ko mayarwa ne zuwa ga hukuncin al'ada. Kaga shi yasa yake cewa a zalikal amrul wa ma'rifatu zalika fi sudurin nas, abu ne wanda yake yana cikin zukatan mutane, sun san wannan. Wa ma madha min amalil Madina fihi, da kuma abin da ya gabata na ayyukan magabata a cikinsa. Wa annahu lam yazal min buyu'in nas al-ja'iza, haka nan mutane suke ciniki akan wannan. To kaga wannan aiki da al'ada ne. Shi yasa dama ake cewa a cikin ka'idodi na shari'a akwai al'urf, al'adatu muhakkama, ana hukunci da al'ada wajen tabbatar da hukuncin shari'a. Na'am.
Shine kamar mutum wani lokacin in zai sayi biskit, zai ga kamar a ciki sun rubuta a ciki ƙwaya 50 ne paket ɗinsa.
Na'am. Eh, haka ne, kamar ka sai kwali na biskit a ce akwai fakiti guda 50 ba a ciki, eh, za ka ga sun rubuta a ciki. Wannan abin da aka rubuta din a bayan shine barnamij, shine barnamij. Kuma ma haka din ma yanzu kamar dilar atamfa, ai haka ake rubutawa, shi ma za a rubuta, kuma a sa samfur guda ɗaya ma. To ka gani duk wannan ka ga daɗa ƙarin yin abin da zai kawar da jahala ne. Na'am.
Allah ya gafarta, za a yi ciniki a online, a nuna babban keke, siffarsa za a nuna masa shi a keke, amma idan ka siya sai a kawo ma ɗaya.
Eh, to ai kana da khiyar.
Nuna muku amma siffa a nuna maka online.
Wannan Eh, In dai an sifanta maka shi, wannan ai cinikin salam ne. Cinikin salam ne dama, ai a cikin salam ai dama ba cinikin muayyan ba ne. Abu ne wanda yake fi zimma. Kai za ka ɗauki nauyin kawo shi. Za kai ka zo ka nuna kan cewa ga abin da ga wannan abu, kuma ka faɗi sifofinsa. Kai da za ka saya, idan sifofin ba su yi maka ba, sai ka nemi ƙarin bayani. Yaya ka zafa, yaya ka zafa. Idan duk ya bayyana maka, in ka saya, in ya zo a bisa saɓanin sifar da ya faɗa, ba saɓanin abin da kake tsammani a zuciyarka ba, tunda ba wanda ya san abin da ke cikin zuciyarka sai Allah. In ya zo saɓanin sifar da kuka yi yarjejeniya da shi, to shine kana da zaɓin kakka karɓa, ka ce ba za ka karɓa ba, a dawo maka da kuɗinka. Na'am. Akwai wata tambaya?
باب بيع المرابحة.
Mun gama da mulamasa da algharar. Na'am, aja walu. Eh. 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 Oh. Eh. Eh, to idan abu ne bisa, amma bisa al'ada ya kuke yi a kasuwa? Eh? In ta gaza fa? In ta gaza ma sai ka haƙura. In ta wuce ma sai ka haƙura, rabanka. To haka ne al'ada ta hukunta. Na'am? Ga eh, to bisa al'ada in dai yawa, to al'ada ta sa wannan ba zai zamanto ana rigima ba, shikenan zai zamanto min buyu'in nas. Na'am. Na'am. Auction. Oh, gwanjan custom? To in ka san cewa gwanjan custom ɗin kaya ne wanda aka kama fi bisa yanda shari'a ta yadda, bisa yanda doka ta yadda, ba na zalunci ba ne, ba na cuta ba ne, sai ka yi. Amma in kana shakka ko kuma ka san kan cewa wannan cin zali aka yi, to bai halatta ba, sai ya zama to kamar ka ci ka sai kayan ƙwace ne. To ta yaya in an kwatar musu da haƙƙi, in an kwatar musu da haƙƙi, in da haƙƙi aka kwatar musu saboda sun saba ƙa'ida, to wannan ba su da haƙƙin su ce an zalunce su, ba kayan ƙwace ba ne. Na'am. Na'am.
باب بيع المرابحة.
Babu bai'il murabaha, babun cinikin al-murabaha. Al-murabaha mufa'ala ne daga ar-riba, riba, wato cinikin cin riba, wato nau'i ne na ciniki wanda ba a yin tayi a cikinsa. Za ka ce wannan biron a wajena ₦1,000 ne, zan sayar maka kowace naira ɗaya, a kowace ₦100 za ka bani ribar naira, za ka bani ribar ₦10. Saboda haka ₦1,000 za ka bani ₦1,100. Wannan shine cinikin muraba. Ka faɗi yanda yake a wajenka kuma ka faɗi ribar da za a baka, maimakon ka sa suna a taya. Shi yasa ake ce masa yana daga cikin buyu'ul amana, cinikin amana. Shi yasa ne ma malamai suke cewa makruhi ne a yi shi saboda gudun saba ma Allah a ciki. Saboda a cikin sha'anin kasuwanci da samu ba wuya mutum ya zame. In ya ga samu ɗin sai ka ga nan da nan yayi, yana faɗa amma a cikin zuciyarsa yana astaghfirullah. Eh, waɗansu sai su ƙara. To idan mutum ya tabbatar cewa ya yi ƙarya, a idan ya bayyana cewa ya yi ƙarya a kuɗin, a yanda take a waje, a yanda ya siyo, to wannan zai ba ma shi, zai ba ma wanda ya saya alkhiyar, zai ba shi zaɓi, ko a warware ciniki a dawo da kuɗin, ko kuma ya dawo masa da ƙarin da ya yi masa. Ya dawo masa da in ya ce a ₦1,200 ne, bayan kuma a ₦1,000 take a wajensa, Kuma ya sayar masa har ya ƙara masa ribar kashi 10 cikin 100. To in ya tabbata sai wannan 2,000 da kashi da kasanta na riba sai a dawo masa da shi, shike ciniki ya tabbata, ko kuma a warware ciniki. To shi yasa ne ake ce masa buyu'ul amana. Wannan shine nau'i na ɗaya na ciniki wanda ake a shari'a ta yadda da shi, cinikin almurabaha. Na biyu kuma shine cinikin at-tauliya. At-tauliya mun ambata muku cinikin tauliya ko? Wanne ne cinikin tauliya?
Kamar juyarwa da mutum.
Eh, ka sayar masa da yanda yake a wajenka. ₦1,000 na siyo, kai ma na sayar maka ₦1,000. Baka ci riba ba, baka faɗi ba. Wannan cinikin tauliya. Mun ce wannan nau'i yana daga cikin me muka ambace shi wanda Malik ya faɗa? Ma'arufi. Ahsan Malam Bala, yana daga cikin al-ma'ruf, kyautatawa. Yana daga cikin kyautatawa. Shi yasa nema za ya halatta a abinci da aka hana a sayar da shi kafin ka karɓa, idan ta fuskar cinikin tauliya ne, Malik ya ce ya halatta, saboda wannan ba riba ake nema ba, ihsani, kyautatawa ake so a yi. Nau'i na uku shine bai'ul wadi'a, cinikin karyawa. Wannan abin a 1,000 yake a wajena, amma so nake na rabu da shi, na karya shi, kawo min 800. To wannan shine bai'ul wadi'a. To shi ma wannan ya halatta. Shi ma wannan ya halatta, sai dai ba a so ka sa mutum, kar ka sanya shi a ka takura masa yadda dole sai yayi, dan zai zamanto bai'ut talji'a kenan, cinikin matsa lamba, ka matsa mutum lamba, ka ga ya shiga cikin wani hali, ka ga dole sai ya karya abinsa don ka saya. To kar kai wannan. Na huɗu shine bai'ul musawama, cinikin tayi. Ku tayi tayi har ku tsaya ga farashi. Domin shi a cikin almusawama za a iya cin riba ko? Za a iya zamantowa a yi daidai wa daida, a yi tauliya ko? Za kuma a iya yin wabi'a ko ba haka ba a cikin musawama? Amma ba wanda zai, shi mai sayarwa shine kadai zai san ya yake. In ya ci riba ya sani, in ya faɗi ya sani, in ya yi daidai wa daida ya sani. Kuma ko menene dai shi ya zaɓa, shi ya zaɓa aka yi wannan. To wannan shine ake ce masa bai'ul musawama. Kun ga, na'am, shi aka fi yi. Eh, dama shi aka fi yi, domin ai shi malamai shi suka fi yarda da shi, saboda babu hatsarin yin ƙarya, babu hatsarin ha'inci. Tunda shi bai'ul murabaha bai'ul cinikin amana ne, cinikin aminci ne. Haka hatta bai'ul tauliya din shi ma zai iya zamantowa cinikin aminci ko? In ka ce 1,000 yake a wajena, in ka ce amma ka kawo dai ainihin 1,000n nan, ku kai a wajenka 800 ne ko? Kaga ai ka ci riba, kuma ka nuna wa mutumin ba riba ka ci ba. Amma in a cikin musawama ne babu wannan. Shi yasa aka fi fifita cinikin almusawama, kuma yawanci ba su cika ambatansa ba saboda shi ne asalin yawancin cinikin da ake a kasuwanni. Amma shi kama almurabaha, to shi suna faɗansa saboda yana da ƙa'idodi, tunda bai'ul amana ne, cinikin aminci. To kuma wannan shine wanda yanzu a bankuna suke yi, a bankunan musulunci suke yi a maimakon ba da bashi da ruwa. Maimakon ba da bashi da ruwa, sai su sayar maka abu da murabaha, su ɗora, su ce wannan abin ga kuɗinsa, su ɗora ribarsu, sannan su baka dama ka biya lokaci mai tsawo. Maimakon su baka kuɗin, sai ya zamanto sun sa kuɗin sun sai kayan, sannan sun sayar, sannan su zo su sayar maka. Amma ba wai kamar yadda yanzu irin yan masu payment systems ɗin nan suke yi. Ina ne na cin bashi? Duk wanda zai ci bashi a shirye suke su bashi. To har saboda sun san 'yan kasuwar mu ba sa cin bashi da ruwa, sai su to za mu sai maka kaya sai mu baka. To kuma ba sai maka kaya suke ba, za su biya maka kuɗin kayan ne, kai ka biya su.
Akwai bambanci ko ba bambanci? Bambanci. Wannan sun sayi kayan suka sayar maka, haka bankunan musulunci suke, sai sun saya, ba ma kwayin cinikin sai bayan ka kawo musu invoice, ka karɓi kayan da zimmar kan cewar kayan su ne, to sannan sai ka zo office, sai ka zo branch ɗinsu, sai a zo a rubuta contract ɗin murabaha. A lokacin nan ne za a ƙulla mu'amalar cinikin. To amma su waɗannan ba ma su kira shi ciniki ba, kawai sun kira shi za su biya maka ne. Biya maka wato za su ka je ka nemi duk kayan da kake so, ka ba su invoice, sai su je sai su biya, sai ka je ka karɓi kayan. Saboda haka ba ka da wani alaƙa da mai kaya, kai alaƙar su da su ne, domin sun biya maka, sun kuma ce kai suke bi, kai za ka biya su. Sun biya maka miliyan 10, kai kuma za ka biya su miliyan 11. Shine haka suke yi. Ba su sai kayan ba, ba su suka saya, ba wai sun saya sun sayar maka ba. Ga akwai bambanci. To da yawa ba a su sun ɗauka kawai yadda bankunan musulunci suke, su ma bari kawai su yi haka, bari su ma su kwafa. Bayan kuma wannan ba murabaha ba ce, wannan bayar da bashi ne da ruwa. An fahimta? To sai dai su bankunan musulunci mushkilan da suke samu, wanda waɗansu har suke ganin cewar akwai iskali, ba wai suna da kayan ba ne a store. In kana son kayan, sai su ce ka je ka kawo daga wajen dilan da kake saya, ka kawo invoice, sai su tura masa kuɗin. Idan suka tura masa kuɗin, sai su tura ka da ma'aikacinsu, ku je a karɓi kayan. Idan aka karɓi kayan, aka tabbatar haka suke a gaban ma'aikacinsu, duk a lokacin nan asarar kaya yana kansu. Da wani abu zai faru, su za su ɗauki asara, banki. To sannan sai ka zo sai ku rubuta, bayan sun riga sun mallaki kaya, ka kawo musu receipt na kan cewa ka karɓi kaya, to sai su zo sai ku rubuta contract na ciniki. Sun sayar maka kaya na miliyan 10, amma za ka biya su miliyan 11 a cikin wata 6, sannan ka soma biya. Zaka yawanci sukan ce sai lokacin da ka zo ka ce kana son kayan, sai su ce to ka ajiye wani deposit, dan in muka sai kayan ka ƙi saya, za mu je mu sayar ma da wani. In muka sayar ma da wani, watakila mu yi asara. Maimakon miliyan 10, watakila mu sayar da shi miliyan 9,500,000. To kuma kai ne ka sanya mu muka yi asara, don mun saya don ka saya ne, kuma tunda ka ƙi saya ka karya alkawari. Saboda haka tunda ka karya alkawari, dole asarar da muka yi ka biya mu. To in ka sanya kuɗin da ka ajiye daga farko, daga ciki sai su ɗauki asarar da suka yi. Ba za su ce ai asarar, ba za su ce akan inda suke tsammanin za su sayar. Ai suna tsammanin za su sayar miliyan 11 ne ko? To su tashi saya, sai suka sayar da shi miliyan 9,500,000. To a lokacin nan nawa ce asararsu?
500.
A miliyan 1.500.
500 ne.
Ina contract?
500
To shi ake contract. Mubarak, wannan ainihi shine yahudanci, shine ake ce ma opportunity cost. Wato da mun yi cinikin da haka za mu samu, an yi 500 ce asararsu, 500 ce asararsu. Ai ba su sayar ba, sun kulla, ai ba su kulla cinikin ba, alkawari suka, alkawari kai zaka saya, sai ka fasa. Yayin da ka fasa wannan alkawari, wannan kaya da ka saya sanadiyarka muka yi asara. Da muka tashi sayarwa sai muka sayar miliyan 9,500,000, muka yi asarar 500. Amma miliyan 1 ɗin nan ba mu yi asarar ta ba, tunda bata shigo hannunmu ba, bata zo hannunmu ba. Abinda zai sa ma ta zo hannunmu bai zo ba. Ai alkawari kawai kai, ba cinikin aka kulla ba. An fahimta? To shi yasa, to waɗansu shine shi yasa waɗansu suke ganin kamar wani nau'i ne na cin riban ta gefe, alhali kuma babu wani abu da ya hana wannan. Wannan shine malamai na wannan zamanin suka fito da al-murabahatu lil amir bishira, cinikin murabaha ga wanda ya nemi A sai masa, a siyo masa abin da shi zai saya. Duk da yake waɗansu malaman Malikiya sun kidaya wannan a cikin cinikin al'ina wadda aka haramta, wadda muka ambata ta, amma sauran malamai sun yadda da ita akan cewa wannan ba cinikin al'ina ba ne, a tunda shi nau'i ne na mutum ya sauƙi wato ya ije ma kansa asara. To amma duk da haka sai waɗansu bankunan yanzu kamar wani a bankin Kuwait, Kuwait Finance House, suna sai da motoci. To amma in kana son mota, ba za ka je su sai moka mota ka zo ka ƙi saya, su je su ta neman mai saya ba. Suna da akwai kamfanin da yake sayar da mota wanda duk a haɗe suke da bankin. Wani kamfani ne na group ɗin kamfanin bankin. In kana son mota sai su ce je ka kamfaninmu na Kuwait Finance House, duk motar da ka gani in kana so ka ɗauka. An fahimta? In ka ce ga motar da kake so, shikenan, ko ka saya ma ko baka saya ba, in ma ka ce ka fasa, dama dai tasu ce, ba za su yi wata asara ba. An fahimta? Tunda ta kamfani ne wanda yake ɗan uwansu. Waɗansu bankunan kuma sai su ce bari su yi alaƙa, yanzu kamar idan irin su kayan talabijin ne, sai su ce su yi alaƙa da kamar kamfanin Sahad, cewa duk wani kastoma namu da ya zo yake neman talabijin ko fridge ko kuka ko menene, za mu turo shi. Idan aka ɗauki kayan, za mu biya ka, za mu saya, amma idan cinikin bai faɗa tsakaninmu da kastoma ba, za mu dawo maka da kayanka, za mu dawo maka da kayanka. An fahimta? Sai ce ya yadda. To kaga a lokacin nan sai ya zamanto kamar kayan Sahad na bankin ne, tunda suna da wakala tsakaninsu, kamar in an saya na bankin ne. Saboda haka a cikin irin wannan babu zancen al'amiru lishira. Amma dai duk mu'amala ce wadda take dole sai da kaya, ba kuɗi banki kawai za su baka ba ka biya su da ƙarin kuɗin riba. To mu karanta babin.
نعم.
Amin.
قال حدثني يحيى.
Maliku ya ce, Ubaidullah ya ce Yahaya ya zanta min hadisi.
قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا
Maliku ya ce, to al'amari wanda yake abin gamo a kansa a wajenmu a cikin wato tufafi, kayan wato kayan tufafi
في البز يشتريه الرجل ببلد
da mutum yake sayowa daga wani gari,
ثم يقدم به بلدا آخر
sannan ya iso wani garin daban,
فيبيعه مرابحة،
sai ya sayar da shi a bisa cinikin murabaha.
إنه لا يحسب فيه أجر السماسرة.
To ba zai sanya kuɗin dillalai a cikinsa ba, simsar masu taimakawa su nemo masa kastoma da zai sayar.
ولا أجر الطي.
Hakanan ba zai lissafa kuɗin ninke kaya da aka yi ba.
ولا الشد.
Wala kayan da aka ɗaure, wala ɗaure shi da aka yi ba.
ولا النفقة.
Wala kuma abin da ya kashe wajen wato abin da ya ci a hanya da dabbobinsa da abin da ya kashe wajen tafiya.
ولا كراء بيت.
Wala biyan kuɗin hayar gidan da aka ajiye kayan ko gidan da ya zauna yayin da yake tafiya.
فأما كراء البز في حملانه
Amma ɗaukan hayar wato wannan tufafi a wajen ɗaukansa, kuɗin hayar wato kuɗin transportation kenan, kuɗin nakali, kuɗin da ya biya masu ɗaukan kayan.
فإنه يحسب في أصل الثمن.
To za a yi masa lissafi a cikin asalin kuɗin.
ولا يحسب فيه ربح.
Amma ba za a yi masa lissafin riba ba.
إلا أن يعلم البائع من يساومه بذلك كله.
Sai dai idan mai sayarwar ya sanar da wanda yake yin ciniki da shi, yake taya, suke yin tayi da juna a cikin wannan ciniki, ya sanar da shi dukkan waɗannan.
فإن ربحوه على ذلك كله
Idan suka sanya masa riba akan wannan dukkaninsa bayan saninsu da shi,
بعد العلم به فلا بأس به.
to babu laifi akan wannan. To kun ga wannan shine abin da ake ce ma a accounting indirect cost. Yanzu kaga idan ka tashi sayan a cikin cinikin murabaha, Kaga ai wajibi ne ka faɗi kuɗin kayan yadda ka siyo su, ko? To idan ka faɗa yadda ka siyo su, ai akwai waɗansu abubuwa da suke da alaƙa da kayan. Su ne kamar ka sanya ka samu dillalai cewa za ka biya su su je su nemo maka masu saya. Kaga za ka biya shi, ko? Dillali. Ninke kaya da ɗaure su da aka yi, da kuɗin sto da aka yi, duk a me zai fita? A ribar ka zai fita, ko duk za ka sanya shi a cikin lissafin asalin yadda kuɗin kayan yake?
A cikin lissafi, a cikin lissafin kuɗin kaya ne.
Na'am.
Lissafin kuɗin kaya.
To shine Malik nan ya ce duk ba za ka sa shi a cikin kuɗin kaya ba. Ba za ka sa shi a cikin kuɗin kaya ba. Sai dai idan ka gaya ma shi wanda za ka saya, wanda zai saya, ka ce wannan dilar da yanda na siyo ta da yanda ta tashi a wajena kaza ce, kuma ina son riba kaza. Amma in ka ce wannan dilar kuɗinta kaza, baka gaya masa waɗannan wahalhalun da ka sha ba, to ba za ka sanya shi, za ka iya sanya waɗannan wahalhalu a cikin kuɗin kayan. Ka ce kuɗin kayan kaza ne, amma a ciki abinda za ka bani riba a kai akan yadda na saya, amma waɗannan abinda ake ce ma reimbursables za ka biya ni abubuwan da na kashe a kansu, amma ba zan ci riba a kai ba. Kamar alal misali, kaya sun tashi miliyan 10, amma waɗannan hidindimu da na yi da su miliyan 100 ne, kuma ribar, afwan, 100,000 ne, 100,000 ne, miliyan 10 suka tashi a wajena. Saboda haka kuɗin kaya miliyan 10 da 100,000 abubuwan da na kashe. To amma abin da zan ci riba akan asalin kuɗin kaya akan miliyan 10, za ka bani 10%, miliyan 11. Amma wannan wahala da aka yi ta kaya 100,000 za ka biya ni ita, za ka dawo min da ita. To wannan shine asali akan indirect cost. Asali ba za a ci riba akan abubuwa da suke ba su da alaƙa da ainihin ƙimar kayan ba, ba za su ƙara ma kayan ƙima ba, nauyinka ne kai da ka sha. Wannan shine asal a wajen Malik. Fita daga cikin wannan asalin sai da bayani. Ya halatta ka ci riba ka sa, amma sai ka gaya masa, ka ce wannan ga kuɗinsa, ga kuɗin wahalata, saboda haka ga baki ɗaya wannan abin da zan sayar maka dilan nan ta tashi a wajena akan miliyan 10 da 100,000, kuma za ka bani riba kaza. To in ka faɗi wannan da wannan tafsilin ya yadda, to wannan ya halatta. An fahimta? An fahimta? Wannan tafsilin wajen Malik yake. Kuma a gaskiya a yanzu yanda a yawanci bankuna suke yi, ba sa suna ɗaukan ba sa, wato suna ɗaukan mazhabar Abu Hanifa ne. Mazhabar Abu Hanifa shi kawai komai ma za ka ci riba a kansa, da kuɗin har hawar har wahalar duk ka haɗa ka ci riba a kansa a wajen Abu Hanifa. Na'am? Musa eh? Musawama ta fi sauƙi. To amma ka san murabahar ita kanta ana musawama fa. Ita kanta murabahar ana musawamar wajen riba. Eh, sai an lissafa. Wataƙila ya ce ni ribar da nake so a kashi 10 cikin 100. Ya ce a ta yi maka yawa, kashi 5 zan baka. To a nan wajen za ku yi musawama. Eh, shi ne? A'a, ba tanajush ba ne. A'a, tanajush shine ka ƙara a cikin kuɗin bayan ba so kake ka saya ba. Shi wannan ana yi ne lokacin da ka zo ka ga ana ciniki, ba hodin ba. Ka zo sai ka ana mutane suna cikin ciniki, malam sai kawai ka zo ka ce mutum ne ya zo zai sai waya, ana ta ciniki ya ce 250, sai ka zo za ka wuce, dama kun haɗa baki 250, ka ai ni ko wannan to ni na saya da 70 don wancan ya ƙara.
Bayan ko ba so kake ba, inda za a ce kawo kuɗin, zai ce to zan je in dawo. Na'am. Eh. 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 Ya halatta, shine ai Malik ya faɗa anan. In illa an yubayyana lil an yubayyana al-ba'i lil mushtari, illa an yu'lima al-ba'i man yusawimuhu. In ka sanar yayi, ko ba sai kawo da tafsili ba, in ma kawai kace kamar yadda Albaji ya faɗa, in kace hadhihi sil'a qamat alayya bi kaza, wannan abin da zan saya maka ta tashi a wajena kuɗin ta kaza. In ka faɗi wannan ba sai ka kawo tafsili ba, in ka faɗi wannan ya halatta. Na'am.
Qala ma
Ko lokaci
قال.
To babun yana da tsawo, to shikenan mu tsaya sai mu tashi wajen al-qusara ko. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.